Biro. الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وداء لنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين، صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا ورحمة للعالمين إذا اهتدوا قد فدلت أخلاقه تبديلا، صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يؤتي لمن صلى الثواب جزيلا. أما بعد أن فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda aka sani, muna karatun littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa a wannan masallaci. So insha Allah duk sanda muke ganin wani abu muhimmi ya taso, to za mu tattauna shi gwargwadon abin da wato ya taso, la'akari da jinkirta al'amari a lokacin da al'umma take buƙatar shi la ya juzu, bai halatta ba. A gidan karatu da wannan Malam Abdullahi Uwaisu da ke Kano, da kuma cewa ta fuskar ɗabi'u Malam Abdullahi Uwaisu ya mafi Shekul Islam Ibn Taimiyya, da kuma kwatanta wancan shi maji daɗin arnan cewa da Shekul Islam Ibn Taimiyya da Malam Abubakar Gumi da shi duk tafiyarsu ɗaya, da kuma amsoshin da muka bayar ta fuskar ilimi da karatu, wanda a wancan zaman da muka yi a masallacin Khalid, wannan Malam Khamis Al-Misri, na taɓa wani ɓangare na maganganun da Profesa Makari yayi akan abin da ya shafi hadisin iftiraqul umma. Yana yin tahaddi da ƙalubale cewa har yanzu a duniya ba a samu wani malami da ya istiqsa'i ba, ma'ana ya yi dogon bincike ta tabbu'i wajen tabbatar da raguwar 72, wanda ni na faɗa na ga ‘yan uwa sun yi ta ƙoƙarin ba shi amsa cewa suka zani, na ce da kun ƙyale shi ma ba ku ba shi amsa ba. Yadda sahabbai ba su ɗora wa kansu sai sun san raguwar 72 ba. Kawai shi dai annabi da ya faɗi cewa za a ɓata ga wanda za su tsira, kawai tambaya annabi suka yi su yaya za su yi su tsira. To yadda za a tsiran shi ne abin da ke ainihin wato gabansu, mu ma shi ne abin da ke gabanmu, ya za a tsira. Don abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kenan, ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Duk wanda ya bata in an je lahira, in kai ka tsira ba abin da ya dame ka da batan shi, kai ta kanka kawai. Wannan ita ce ka'ida. So cikin abin da wato a da duk wanda ya san lokacin da Izala ta fara da'awa a Najeriya, babu wani mai amsa sunan shi ahli sunna ne in ba dan Izala. To daga baya duk wanda ya san wannan a ƙasan nan, an yi lokacin da in ka ga mutum yana amsa sunan shi ahli sunna ne, to dan Izala ne. To daga baya da tafiya ta yi tafiya, sai yan ɗariƙun nan sai suka juyo, sai suka ce su ma ahli sunna ne. Sai muka ce fine, ai an ci gaba. Maimakon ku gudu ku ce ba ku da alaƙa da ita, gara ku dawo ku ce kuna da alaƙa da ita sunna ɗin. So ana ci gaba da tafiya a haka. To sai zamanto dama tuntuni malamai suna da ƙa'ida, akwai Ahlus sunna da ma'anarta ma'ana mai faɗi a muƙabilin Shi'a. Domin su Shi'a in ka ji sun ce Ahlus sunna, ma'anarta tana da faɗin da duk wanda baka yi tsammanin yana cikin Ahlus sunna ba to yana ciki. Duk wani mutum da yake da itiƙadin cewa Abubakar da Umar da Usman khalifofin Annabi ne, mutanen kirki ne, to a gurin 'yan Shi'a sunansa Ahlus sunna a muƙabilinsu. Wannan ita ce ma'anar sunna wacce take ma'ana mai faɗi. To akwai kuma ma'anar sunna wacce take da ma'ana wacce take tsokakkiyar da bata kai wannan ba. Iltizami da Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata na ƙwari.
To yanzu iskalin mu da 'yan ɗariƙu, sun ce su Ahlus sunna ne. Amma inda rigiman mu take da su, sunnar ku akan fahimtar wa? Mu sunnar da muke bi, iltizamin mu da Qur'ani da sunna akan fahimtar magabata ne. Magabatan ajin farko kuma su ne ɗaliban Annabi Muhammad. Iskalin mu yanzu, ku kuma fahimtar ku da riƙon ku da Qur'ani da sunna akan fahimtar wa? Galibi zaka samu akan fahimtar shehunansu ne, ba akan fahimtar magabata ba. Yanzu nan ne inda iskali da rigima take. So sannan kuma kamar yadda na faɗa, na ce su Ahlus sunna in ka haɗa su a raguwar masu addinai, kamar musulunci ne da raguwar addinai a duniya. Ka dai san cewa musulunci shi kaɗai ne addinin gaskiya ko? Wannan yasa kake ganin akan yi taron dangi a yaƙi musulunci da ƙoƙarin sai an kai shi ƙasa ko? Wannan yasa inda kafirci a guri, kafiran sai su haɗe kansu don tunkaran musulunci a kai shi ƙasa. Har Allah Maɗaukakin sarki sai da ya faɗa mana ƙarƙashin wannan cewa alladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd. Kafiran nan Allah ya ce sashen su yana son sashi, saboda me? Indi akwai addini a guri, to sai kaga sashen su akwai ƙaunar juna, ta yadda wannan ƙaunar junar musuluncin ne yake kawo musu ita, ta yadda suna ganin ba su da kwanciyar hankali in ba sun murƙushe addinin musulunci ba. Da haka Allah ya ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To a muƙabili, in ka dawo cikin gida masu da'awar addini, ita kuma sunna ita ce kwatankwacin raguwar, wato kamar ita ce musulunci in ka haɗa ta da raguwar aƙidu. Wannan dalilin yasa yadda kaga ake iya taron dangi daga waje akan musulunci, haka a gida ake taron dangi akan Ahlus sunna, don cewa sai an kai sunnar ƙasa. Saboda haka kowa ya ga irin yanzu haɗaka da alliance da aka samu tsakanin 'yan ƙalaƙato da 'yan ɗariƙu, ɗariƙar ma ƙadiriya da Tijjaniya ko da 'yan Shi'a har da Kiristoci. Su waye ake ganin matsalar da ya kamata a taru, su ne fitinannu, ba sa son zaman lafiya, a kai su ƙasa? Su ne Ahlus sunna. Yadda kaga musulunci ya zama shine gaskiya tsakanin addini, wannan yasa ake taron dangi a kansa. To haka sunnar Manzon Allah wanda suke kan tafarkin ta tabbata ita ce gaskiya, shi yasa daga gida ita kuma ake taron dangi a kanta. Wannan shine abin da ke faruwa. So maganar da yayi, akwai maganganu guda biyu zuwa guda uku, ban sani ba ko lokaci zai bayar mu ba da amsa duka, amma zan ɗauki gaba ta farko yanzu tare da saka muryarsa, kowa in ya saurara a ji. Profesa Makari zai faɗi suwaye ahli sunna, zai ba da ma'auni, to sai ma'auna da wannan ma'aunin da ya faɗa a ma'auni na ilimi da karatu. Ya yi maganganu guda biyu. Magana ta farko gata, ya yi magana akan abin da ya shafi aƙida. Ya ce kalmar aƙida kalma ce ta bid'a amma mai kyau, ita kalmar aƙida. To wannan maganar da ya faɗa, muna da buƙatar ya faɗa mana wani malami ne a duniya kafin shi da ya taɓa cewa amfani da kalmar aƙida bid'a ce amma bid'a mai kyau. Bari mu ku ji shi tambayar da aka yi.
Menene bambancin aƙida da musulunci?
Jamil, tambaya mai kyau. Ya ce menene bambancin aƙida da musulunci? Tambaya mai kyau yayi. Suna da ma'ana am da khas. Da aƙida da musulunci duka suna da ma'ana am da khas. Wato ma'ana gama gari da ma'ana keɓantacce. Da farko abin da nake so ka sani, a duk alƙur'ani da duk alƙur'ani ba inda Allah ya yi magana aƙida. Ba wani hadisi wanda ya zo ya magana aƙida da kalman aƙida haka. To da kan
Kun ji abin da ya faɗa? Duk Ƙur'ani ba inda aka yi magana kan abin da ya shafi aƙida. Yana nufin kalmar.
Ko hakan nan sunna. To za mu zo mu yi magana, zai faɗa da kanshi daga cikin lawazim na menene dalilin da yasa malamai suke amfani da kalman aƙida. Sannan yana ɗaya daga cikin ma'aunin gane abu aƙida ne fa shine zamanto magabata ba su da alaƙa da abu a matsayin addini, ba su san shi ba. So shin magabata sun yi rubuce-rubuce akan littattafan da suke da alaƙa da aƙida ko ba su yi ba? Idan magabata sun yi, kaga ba yadda za a yi magabata suna kan abu na addini kuma ka ce wannan abin yana da alaƙa da biɗa, amma sai ka ce biɗa mai kyau. To ita wannan kalmar biɗa mai kyau da yake magana, idan lokacin bashi amsa ya da littafin malamin shi Shehu Ibrahim Inyas, da shi zamu bashi amsa, dan shi ya faɗa cewa ba wata biɗa mai kyau. Duk ɗaliban karatu da yake da Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam, in ya je ƙarshen shi, tare da tahaddi ma Shehu Ibrahim yayi cewa babu wata biɗa mai kyau, babu, haka ya faɗa. Bari mu ji.
Kalmar ma dai tana da cikin bidiyoyi, tana cikin bidiyoyi, amma dai bidiyoyi kyawawa, ba akwai magana aƙida da kalmar aƙida haka. Sai da kanta kalmar ma dai tana da cikin bidiyoyi, tana cikin bidiyoyi, amma dai bidiyoyi kyawawa, ba munana ba. A wajen mu masu bambanta
Kun ji? Sai ce bid'o'i kyawawa. To duk wanda yake da littafi, ɗalibin karatu ne, ya je ya karanta Tabsiratul Anam. Shi a wajen Shehu Ibrahim Inyas ya ce babu wata biɗa mai kyau. To bari mu ji shi, za mu ji.
Ba mai kyau da mara kyau. Sai ta kanta kalmar biɗa ce, amma dai bidiyoyi kyawawa, ba munana ba. A wajen mu masu bambanta biɗa mai kyau da mara kyau. Sai ta kanta kalmar biɗa ce. Ka fahimci wannan? To. In aka ce musulunci shine addinin musulunci, wanda wannan addinin da ka sani wanda ake shiga da shahadatu Allah ilaha illallah a ibadu, wanda ya rasa shi ba musulmi bane, sai dai wani addinin daban. Ka san dai wannan addinin, addinin namu ko na ahlul qibla, duk mai kallon alqibla wanda ya shaida ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad manzon Allah ne, yana cikin wannan musulunci. Ka fahimta? Akan kira wannan da suna aqida. Amma ba shi bane aqida a mafi yawan itlaqi in an ambata. Kamar yadda musuluncin ma yakan zo da ma'ana khas, ana nufin zahirin ibadu, zahirin ibadu, banda abin da ya shafi ƙudurin zuciya. To abin da ya shafi ƙudurin zuciya din shi kuma abin da ake ƙudurtawa a zuciya, wanda ake cewa akhbirni anil imani ɗin nan a hadisi, aka bayanin su: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bil ba'th al akhir wa yawm al akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi, khairihi wa sharrihi. Wannan kudurce kudurcen da abin da ya shafi wannan shi ake cewa aqida. Ma ta'taqiduhu, abin da
Kun ji abin da ya faɗa nan a matsayin abin da ake ce ma aqida. To wannan kalmar da ya faɗa, ya ce wannan shine abin da ake ce masa aqida. Me alaƙarsa da imani da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa? Wannan yasa malamai suka ƙulla alaƙa tsakanin kalmar aqida da kalmomin imani da Allah ya faɗa a Qur'ani. Saboda ai ba yadda za a yi zuciyarka ta yadda da waɗannan abubuwan in zuciyar ba ta karɓe su ba, ta ƙudirce su. Dole sai ta yadda ta yi imani da Allah da manzanni da rana ta ƙarshe, da imani cewa akwai alƙiyama, da imani cewa to a ina ne ɗan adam ɗin zai ƙulla imanin? Shine a ina? A zuciya. To abinda zuciyarka ɗin ta ƙudirce ɗin shine aƙida ɗin. Da haka sai malamai suka rubuce-rubuce akan wannan. To ba akan wannan nake so in yi magana ba. Ita wannan maganar da yi tana buƙatar ita ma in ware mata majalisi ne mai zaman kanshi dan in ba shi amsa, amma maganar nake so in yi magana akan ta, wannan magana. Bari mu
Su wane ne ahlus sunna? Ahlus sunna, sabanin yadda ake yaɗawa yanzu, yadda mutane suka saba da an ce ahlus sunna ana faɗan kamar wasu jama'a a cikin mutane, ba daidai bane wannan. Ahlus sunna, idan aka ce ahlus sunna, abin da ake nufi da su, shi wannan fassarar da ake ba ahlus sunna shi biɗa ne. Ina fatan mun fahimta.
Kun ji suwaye ahli sunna, saɓanin yadda ake ba da fassarar Ita kanta fassarar yanzu bid'a ne. Amma bari mu ji shi ya faɗi ma'aunin, ya bada ma'aunin da kanshi. In ya bada ma'aunin, sai mu auna mai da ma'aunin da ya auna.
Shi wannan fassarar yanzu da ake baiwa Ahlus sunna biɗa ne. Ma'anar Ahlus sunna su ne waɗanda suka yadda cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne malaman da za a koyo addinin musulunci, za a ɗauko ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ta hanyar su.
Ahlus sunna su ne waɗanda suka yadda sahabban annabi su ne malaman wannan al'ummar da za a karɓo ilimin annabi daga gurin annabi a aiki da shi. To tambayar farko da za ka fara, Shehu Tijjani daga ina ya karɓo iliminsa? Ilimin da Shehu Tijjani ya karɓo babu sahabban annabi a tsakiya. Daga annabi sai shi. In ma dai ya zamanto yanzu ya zama sahabi shi ma, shi yasa ya zamanto iliminsa daga shi sai wa? Sai annabi. In kuma mun ɗabbaka wannan ka'idar, to kaga tun daga wannan ma'aunin gaba ɗaya abin da aka yi asasin ta'asisin ɗariƙar Tijjani a kanta ya rushe. Don shi Shehu Tijjani haɗuwa suka yi da annabi kamar yadda suka ci ya ba shi ɗariƙar nan. Wannan duk yana da bayanai a nan gurin. So menene dalilin mu na cewa ya zamanto sahabbai su ne gadar farko a addini? Ba mu ne ba muka faɗa ba, ayoyi ne a Ƙur'ani, ba za ka iya ture su ba. Eh? Ba za ka iya ture su ba. Farko tukunna yanzu nan unguwar ta Askwalaye, sai aka ce ga wani dattijo ya zo unguwan nan tun babu gida ko ɗaya unguwan nan. A gaban shi wane ya zo ya sai fili ya gini, a gaban shi, a gaban shi, har unguwar ta zama abin da ta zama. Sannan ga wasu matasa masu shekaru irin waɗannan sun tashi sun ga unguwan ne da gine-gine yadda take haka yanzu. Sai aka zo ana so za a ba da tarihin yadda unguwan nan ta fara har ta zama haka. Tsakaninku da Allah, in duniya da gaskiya, da matashin da tashi ya ga unguwar da gine-gine, da dattijan da ya zo tun gurin yana daji babu gida ko ɗaya, a gaban shi gine-ginen suka fara. Don girman Allah, wa ya kamata ya ba da tarihin yadda unguwar ta fara? Dattijo. Ko? To me yasa muke takdimin fahimtar sahabbai akan ta kowa a addini? Na farko, su sun zauna a gaban su tun manzon Allah yana sunansa Muhammad babu annabtar. A gaban su Allah ya tashi manzon Allah ya ɗora mai annabtar. Su sun zauna tun babu Qur'anin. A gaban su Qur'anin ya fara sauka har shekara 23. Lala lokacin da ake so a yi bayani waye annabin nan, sannan me za a ce dangane da Qur'anin da Allah ya saukar wa da annabin nan, su da suka zauna tun ba Qur'anin ba annabtar, su ya kamata su yi bayanin Qur'anin da annabtar, ko kai da ka tashi kaga Qur'anin ka tarar Allah ya aiko annabi? Kaga ba yadda za ka yi ka haɗa. Sannan abu na biyu, su ne kuma ɗaliban annabin nan. To kasancewar shi ne malamin da ya fi kowa yana cikin lawazim ɗin da ba dole a yadda ɗaliban annabin nan sun fi kowa, saboda hankali ba zai iya ɗauka ba wani ya ce zai iya gano wani abu na ilimi da karatu a wajen malamin shi wanda sahabbai ba su gano a wajen malamin su Annabi Muhammad ba. Sai dai in za a yadda cewa malaminka ya fi annabi, to lokacin ne za a yadda kana iya gano abin da su ba su gano ba. Sannan abu na uku, duk duniya su kaɗai ke da shaidan nagarta a gurin Allah. In ka cire su, duk wanda za ka ba da shaidan nagartarsa sai dai ka kyautata mai zato ta fuskar imani da gaskiya da nagarta da duk abin da za ka faɗa ta fuskar ɗan adam. Sannan abu na huɗu, su bincike ya tabbatar da tunda Allah ke aiko annabawa tun daga farko har ƙarshe, Allah bai taɓa yin al'umma mafiya alkhairi ba. Su ne al'ummar da suka fi kowa da shaidar Allah. Allah ya kalle su ya ce musu kuntum khaira ummati ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Wannan yasa Allah sai muƙaranar hanyar su da ta annabi, ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa annabi, min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi, sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi tafarkin da ba na mu'mine ba. Kaga wanda ya saba wa annabi bayan shari'a ta bayyana gare shi, ya bi tafarkin da ba na mu'minai ba. To a nan gurin inda za a ƙyale kowa, to kowa zai ta da'awar cewa shi mai imani. Allah madaukakin sarki a suratul Ahzab sai ya nuna mana cewa a'a, an fai lokacin da annabi ya rayu akwai wasu masu imani da suke ta'amuli da shi har suna shiga gidansu su fita. Wannan yasa Allah ya kira su ya ce musu ya ayyuhal ladina amanu, sai ce la tadkhulu buyutan nabi, kar ku shiga gidan manzon Allah, illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadirina inahu. Saboda yanzu in ka je Madina, kowa ya san ai ba gidan annabi da yake gidan ne yanzu da zaka ce wannan dokar kai ta shafa. An ce kakka shiga gidan annabi sai idan annabi ya maka izini. Ko akwai wannan? Da wannan za mu fahimci kenan akwai wasu masu imani wanda annabi ya rayu da su, suna shiga gidan shi su yi mu'amala da su. Waɗannan masu imanin su ne Allah ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi wani tafarki wanda ba na masu imanin nan ba. Da haka sai Allah ya yi ta faɗai magana a kansu, ya kalle su ya ce ula'ika humul mu'minuna haqqan, ya kalle su ya ce wa alzamahum kalimatat taqwa wa kanu ahqqa biha wa ahliha, ya kalle su ya ce musu walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun. Wa'annan masu imanin su ake magana a ajin farko. To ahli sunna mu mun gina fahimtar mu ta addini a ajin farko, zamun iltizami da Qur'ani da sunnar Manzon Allah akan fahimtar magabata. Magabatan farko su ne sahabbai. Shi yasa muka ce in sahabi uku ya rage a duniya, ga tarin tirin tabi'ai, sai sahabban nan ƙwaya uku sai suka tsaya akan fahimtar wata aya, su uku. Duk tabi'an da ke doron ƙasa in suka saba masa sahabban nan ƙwaya uku da suka rage, na rantse da Allah babu ruwanmu da tarin tirin tabi'an nan, muna kan tafarkin wannan wa sahabban. Saboda su ma waɗanda za su zo bayan su sai da Allah ya allaka sharaɗi cewa wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai ce walladina taba'uhum bi ihsanin, su ma tabi'an sai sun bi sahabban. Ita ce ka'ida. To yanzu yana daga cikin alhaddul fasil tsakanin mu da su. Yanzu suna da awar cewa su Ahlus sunna ne, amma akan fahimtar ba. Kuma zan ba da misali. Yanzu kun ji abin da ya faɗa. Ahlus sunna su ne waɗanda suka ɗauko ilimin su daga sahabbai, abin da annabi ya karantar. Bari mu sake ɗan dawo da shi kaɗan mu ji, sannan mu
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne malaman da za a koyo addinin musulunci, za a ɗauko ilimin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar su. Su ne wanda suka yi da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu, su ne halifofin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayansa. Da sauran abubuwan da suka ta'allaka da wannan suna nan da yawa. Akwai malamai da suka wallafa littafai akan bayanin su wane ne.
Wannan abin da ya faɗa, waɗanda suka yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Usman da Sayyidi Ali da abin da yake da alaƙa da wannan. Yanzu a mustawa ta farko, yanzu ko taɓa sahabbai aka yi, suwaye a ajin farko gurin ba waɗannan sahabban kariya, mu ko su? Kaga ba za ka haɗa ba. So wannan ka'idan na cewa waɗanda suka ɗauko ilimin annabi kenan, in dai ilimi ne na addini za a bauta ma Allah da shi, to dole ya zamanto akwai wasiɗa tsakaninmu da annabi, su ne sahabbai. Wannan yasa in ya zo sallah sai ya ce sallu kama ra'aytumuni, saboda lokacin da zai ɗaga ya ce Allahu akbar, yana limami kenan, akwai mamu a bayansu waɗanda suke biye da shi suna sallah. Wa'annan da suka ga yadda annabi ya sallah su ne sahabbai. To su za su ruwaito mana ga yadda annabi ya sallah, sai mu yi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma wanda ya zo shekara 1150 aka haife shi, ya ce mana sun haɗu da annabi a wani guri, annabi ya bashi wani saƙo na addini, kaga babu sahabbai a tsakiya ko?
To ko dai ya zamanto sahabi ne shi yanzu, in ko ba sahabi ba ne kuma ka san bai yiwa. Wannan ka'idar da ya faɗa, wanda suka ɗauko ilimin manzon Allah, kuma ka san a ɗauko ilimin annabi wanda kuma bai yi mu'asara da shi ba, abu ne mustahili, maganar banza ce, ƙarya ta shiga ciki. To yanzu zai faɗi littafi ƙwaya ɗaya, bari mu ji shi.
Sunna kamar Al-Hafiz Lalaka'i yana da littafin sharhu ta'allaka da wannan, suna nan da yawa. Akwai malamai da suka wallafa littafai akan bayanin su wane ne Ahlus sunna, kamar Al-Hafiz Lalaka'i yana da littafin sharhu.
Kun ji, sai ce akwai malamai da suka wallafa bayanai cewa su wane ne Ahlus sunna. Haka ya faɗa ko? Malamai da suka yi rubutu, suka wallafa littattafai, suka ce su wane ne Ahlus sunna. To da wannan littafin da Professor Makari ya faɗa, to da shi zan auna mai, sannan sai in kawo bambanci guda biyu zuwa guda uku, in ce su je su auna da shi. Bari mu ji.
Itiqadi ahli sunnati wal jama'a, akwai usulul itiqadi ahli sunna wal jama'a. To saboda haka wanda suke da wannan itiqadat din, wanda waɗannan biyu da na faɗa su ne asalola, sauran duka suna tafarru daga waɗannan, to su ake ce ma Ahlus sunna wal jama'a. Keɓe wasu mutane daban a ce su ne Ahlus sunna sabanin mutane da sauransu, shi kuma wannan daga cikin bid'a ne.
To kun ji ya faɗi littattafai guda biyu. Daga ciki sharhu usul itiqadi ahli sunnati wal jama'a na al-imam al-Lalaka'i ko? Cikin littattafan da shi Professor Makari ya faɗa. To yanzu za mu ɗauko wasu abubuwa cikin littafin, sai a auna abin da su Professor Makari suke kai da abin da muke kai, da wannan ma'aunin da ya faɗa, sai a ga su wane ne Ahlus sunna. Wannan shine awan da nake so in yi. Wannan malami da ya faɗa yana da littafi sharh usul itiqadi ahli sunnati wal jama'a, Abul Qasim Hibatullah bin al-Hasan bin Mansur al-Tabari ar-Razi al-Lalaka'i. Al-Imam al-Lalaka'i ya rasu hijira 418. To kafin al-Imam al-Lalaka'i akwai malaman da suka gabace shi ta fuskan yin rubuce-rubuce akan aqida. A farkon muƙaddimar littafin, bayan muƙaddima da al-Imam al-Lalaka'i yayi, abin da ya fara da shi a littafin shine wajibu ma alal mar'i, farkon wajibin da ke kan mutum. Sai ce amma ba'adu, bayan haka, fa inna aujaba ma alal mar'i ma'rifatu i'tiqadid din. Abin da ya zama wajibi ga mutum shine sanin me ya kamata ya kudirce akan abin da ya shafi lamarin addini. Abin da shi al-Imam al-Lalaka'i ya fara da shi kenan. Abin da al-Imam al-Lalaka'i ya fara da ainihin wato shi kenan. An fahimta ai? Farkon abin da ya kamata mutum ya kudirce dangane da addini shine wannan. Wama kallafa Allahu bihi ibadahu, da abin da Allah ya kallafa wa bayinsa, sai ce min fahami tauhidihi wa sifatihi, na fahimtar tauhidin Allah da sifar Allah, wa tasdiqi rusulihi, da gasgata manzannin Allah, bid dalail wal yaqini, ta hanyar dalilai da yaqini, wat tawassul ila turqiha, da kuma kaiwa zuwa ga waɗannan hanyoyin, wal istidlali alaiha, da kafa hujja da ita, bil hujjati wal barahin, ta hanyar hujjoji da dalili. Sai ce wa kana min a'zami maqulin, yana daga cikin mafi girman magana, wa awdahi hujjatin wa ma'qulin, da mafi girman hujja da abin da yake ma'qul ne. Sai ce kitabullahi alhaqqul mubin. Sai ce littafin Allah shine alhaqqul mubin. Sai ya ce summa qauli rasulillahi wa sahabatihi al-akhyar, sannan sai maganganun manzon Allah, sannan sai sahabban annabi zababbu almuttaqina. Sannan sai ce summa ma ajma'a alaihi salafus salihu, sannan sai abin da salaf magabata suka yi ijma'i akan shi. Thumma tamassaku bi majmu'iha, sannan riko daga baki ɗayanta, wal muqamu alaiha ila yawmiddin, sannan da kuma tsayuwa akan ta har zuwa ranar sakamako. Sai ya ce thumma listinabu anil bid'i, sannan sai nisantar bid'a, in ji al-imam al-Lalaka'i, wal istima'i ilaiha, da kuma sauraron ita kanta bid'a din, mimma ahdathahu al-mudilluna, daga cikin abin da batattu suka farar da shi a addini. To kaɗan daga cikin content ɗin abin da ko kuma abin da littafin ya ƙunsa, shi wannan littafin da shi Profesa Makari hujja da shi, yake cewa a koma Yana daga cikin littattafai da aka yi su akan aqidar Ahlus sunna. Abinda al-Imam al-Lalaka'i ya fara akan sa shine ma kana alaihi salaf, abinda magabata suke kan shi. Na biyu, najatul muttabi'ina wa halakul mu'ridina, tsiran waɗanda suke bi da kuma halakar masu bujirewa. Na uku, nata'ij tahkimul aqli, wato sakamakon da ake samu wajen hukuntar da hankali fi umuri shari'a. Yanzu ba da hankali ba ne suke aunawa su ce duk hadisi da ya ci mutuncin annabi ba su yarda da shi ba, ko ba da hankali ba ne? Eh. Sannan sai na huɗu sai kawo jahalul mu'tazila bil kitabi was sunna, jahilcin mu'tazilawa akan Qur'ani da sunna. Na biyar ya kawo mawqiful mu'tazila min as-sunnati wal jama'a. Sannan na shida sai ya kawo fashilul aqaidil mubtadi'a, rauni da watsewan aqidar, wato aqidoji na yan bid'a amama aqidatu ahli sunnati wal jama'a, a lokacin da suke fuskantar aqidun ahli sunna. Sannan ya kawo na bakwai, bidayatu zuhurul bid'i, yaushe ne bid'o'i suka fara bayyana. Sannan na takwas ya kawo ma ta'arradat lahu al-qadariyatu min al-ulama wal hukam, abin da qadariyya, tunda ita ma aqida ce mai zaman kanta, fito na fitan da suka da shi da malamai da hukam. Na tara ya kawo zuhur littijahil aqli, bayyana ta fuskar abin da ya shafi ittijahul aqli. Anan ne ya tsaya yayi kata-kata da waɗanda suke kafa hujja da hankali don rusa abin da ya tabbata na wahayi da nasi. Tunda inda zaka gane in ka ce zaka dogara da hankali akwai matsala. Yanzu annabi Nuhu da ya gama jirgi gaba ɗaya, sanda jirgi za ta fara tafiya, Allah ce wa qala irkabu fiha bismillahi majriha mursaha inna rabbi lagafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Wannan jirgin tana tafiya kaman wani fangalalan dutse. Wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'azilin ya bunayyar kam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Lokacin da baban yake cewa ɗana zo ka hau jirgin nan, kakka kasance cikin kafirai waɗanda za su hallaka. Shi da wahayi baban yake magana. Saboda Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗa mai in fa ba wanda ya shiga wannan jirgin ba akwai matsala. Tunda ai Allah ne ya ce wa uhiya ila nuhin annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, to fala tabtais bima kanu yaf'alun wasna'il fulka bi a'yunina. Je ka sassaka jirgi akan idanun mu, sannan za mu maka wahayin yadda za a yi, amma wala tukhatibni fil ladina zalamu. Wayannan mutanen azzalimai kai kamun magana akan su, innahum mughraqun, wallahi sai na hallaka su. Da ya zo yana sassaka jirgi, Allah ya ce wa yasna'ul fulka wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru min. Dan haka zo wuce a gan shi yana sai a mai isgiri. Qala ya ce musu in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaru wa sawfa ta'lamuna man ya'tihi adabun yukhdihi wa yahillu alaihi adabun muqim. Allah ya ce hatta idza ja'a amruna wa farat tannu, lokacin da al'amarin azaba ya zo da safe ana zaune inda waina ake soya sai aka ga ruwa ya fara fitowa. Allah ya ce qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawl wa man aman wa ma amana ma'ahu illa qalil. To an faɗa mai fa illa man sabaqa, shi yasa ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafir. To shi kuma dan sai ya ce baba sa'awi ila jabalin ya asimuni min alma, ga wani dutse can na hango zai kare ni daga ruwa. Saboda baban da wahayi yake magana, shi kuma yaron da yake da hankali ne ganin yake wancan girman dutsen ruwan nan fa da ya taso, in fa ya riga ya hau kan ruwan nan fa shikenan fa magana dutsen fa magana fa ta riga ta karewa. Sai da baban ya ce mai qala la asima al-yawma min amrillahi illa man rahim. Kaga ana cikin tattaunawa ne Allah ya ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. To sannan na goma ya kawo nata'ij munazaratul mubtadi'a, sakamakon da ake samu wajen munazara da yan bid'a. Na sha ɗaya ya kawo ma kana alaihi salafus salih, abin da magabata suke kai. Na 12 ya kawo alhassu ala ittiba'i wal iktida, kwadaitarwa akan bi da koyin manzon Allah. Na 13 ya kawo fadlu ashabil hadith ala al umma, falalar malaman hadisi akan wannan al'umma. Na 14 ya kawo intisabu ahlil hadisi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, jinginuwar ma'abuta hadisi zuwa ga annabi. Na 15 ya kawo wajhu tasmiyatihim bi ahlil hadisi, wace fuska ce ta sa ake kiran su ake ce musu ahlul hadisi. Na 17 ya kawo Ko na 16 ya kawo makanatu ahlul hadisi wa sifatuhu, matsayin malaman hadisi da sifarsu. Na 17 ya kawo hifzu aqidati ahlul hadisi, kiyaye aqidar ma'abuta hadisi. Wannan fa a littafin da professor ya ce a koma, suna cikin littattafan da ake gane aqidar Ahlus sunna ne. To shine za mu komar da shi littafin, mu komar da mabiyansu, musamman wanda suke da alaka da karatu. Kuma na rantse da Allah, ba wanda zai karanta littafin kuma ya yadda da abin da ke ciki, wallahi tallahi sai ya zama dan izala. Sannan da ya tashi sai ya kawo babu siyaqi zikir man rusima bil imamati bis sunna, ya kawo fara babu buga babin da ke magana siyaƙin wanda aka rubuta sunansa ta fuskar jagora a sunna. Ya kawo na biyan siyaƙi maru ya anin nabi fi sawabi man hafiza sunnata, siyaƙin abin da aka ruwaito ga wanda ya haddace sunnar Manzon Allah, wa man ahayaha wa da'a ilaiha, da wanda ya raya ta kira zuwa gare ta. Ya kawo siyaƙi na uku, siyaqu ma fussira min kitabillahi azza wa jalla min al-ayati fil hasi ala ittiba'i, wato siyaƙin abin da aka fassara littafin Allah da ayoyin, wato amma fassara abin da aka fassara na littafin Allah da ayoyi akan kwadaitarwa dangane da bi. Wa anna sabilal haqqi huwa sunnati wal jama'a, kuma hanyar gaskiya ita ce hanyar da Ahlus sunnati wal jama'a suke kai. Na huɗu ya kawo siyaqu maruya a nan nabi fil hasi, siyaƙin abin da aka ruwaito wajen kwadaitawa ala tamassuki bil kitabi was sunna, akan riko da alqur'ani da sunna, wa anis sahabati wat tabi'in wa man ba'dahum, da sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su, wal khalifina lahum, da waɗanda suka saba musu, min al ulama'i, ko waɗanda suka ainihin wato biye da su a baya, min ulama'il umma radiyallahu anhum ajma'ina. Sannan nabi ya kawo siyaqu maruya anin nabi fil hass ala ittiba'il jama'a was sawad al a'zam wa dammi takallufir ra'ayi, da zargin mutum ya kallafa ma kansa ra'ayi, war ragbati, da kuma mutum ya zama yana gudu yana kyama anis sunna, wal wa'id fi mufaraqatil jama'a. Na shida ya kawo siyaqu maruya anin nabi fi nahi an munazarati ahli al bid'i wa jidalihim wa mukalamati ma'ahum wal istima'i ila aqwalihim al muhdatha wa ara'ihim al khabisa. Wannan malamai suna da tafsiri a nan gurin cewa hani dangane da munazara da yan bid'a, duk wanda bai cancanta ba yayi to kare, tunda munazara tana da rijalu wanda su suke yin ta. To duk wanda ba fannin shi ba ne, in ya je ya kusa da sunan zai je muqabala, zai je munazara, to maimakon ya kare sunna sai ya haifar ma da sunna matsala, kamar yadda malamai suke faɗa. To da ya gama ne, to sai ya kawo i'tiqadu Abi Abdullahi Sufyan bin Sa'id as-Sauri radiyallahu anhu. To yan dariƙa sai su auna su gani wayannan magabatan da shi al-Imam al-Lalaka'i yake faɗa. Na rantsi da Allah, aqidar da suke kai, kuma zan kawo misalin aqidu guda biyu zuwa guda uku. Na biyu ya kawo i'tiqad Abu Amr Abdullah bin Umar al-Auza'i. Na uku ya kawo i'tiqad Sufyan bin Uyayna radiyallahu anhu. Na huɗu ya kawo i'tiqad Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu. Na biyar ya kawo i'tiqad Ali bin al-Madini wa man naqala anhu, wato aqidar Ali bin Madini da wanda ya nakalto daga gurin su, mimman adrakahu min jama'ati salafi. Na biyar ya kawo i'tiqad Abi Thawr Ibrahim bin Khalid al-Kalbi al-Faqih rahimahullah. Na bakwai ya kawo i'tiqad Abi Abdullah Muhammad bin Isma'il al-Bukhari rahimahullah fi jama'atin min as-salafi alladhi yarwi anhu. Ya kawo a cikin aqidar da ya kawo a cikin littafin Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam al-Lalaka'i, ya kawo maganan al-Imam al-Bukhari. To yanzu yau Bukharin nan ne fa da ya mali sunna hidima. Yanzu wanda ya ɗauko littafin Bukhari sai ce a kawo ya mammangare shi. Dan Allah, mu ke goya mai baya ko mutanen su ne ke goya mai baya? Ina maganar sunna take? Eh, mu da muka tsaya saboda yaddan mu da cewa abin da ke ciki maganganun manzon Allah ne, muka yadda ba za mu haɗa layi da shi ba, ko kuma mutanen ku su da suka zo to ya koma ciki littafin dai da shi ya faɗa, Sharhu Usuli Itiqad Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam al-Lalaka'i, wanda ya rasu hijira 400.
414 ko 418, wani abu makamancin wannan, zai ga yana wannan magana 418. To kaga sannan sai ya kawo, ana kallon yadda ake wa al-Imam al-Bukhari. Saboda haka sai kaga mutum ya kawo wata ka'ida wacce ma anzalallahu biha min sultan. Al-Imam Al-Lalaka'i ya kawo kuma na takwas, i'tiqadu Abi Zur'a Ubaidillah bin Abdul Hakim Abdul Karim wa Abi Hatim Muhammad bin Idris bin al-Munzir ar-Raziyain wa jama'atin min as-salaf mimman naqala anhum rahimahullah. Na tara ya kawo i'tiqadu Sahal bin Abdullah at-Tustari. Na goma ya kawo i'tiqadu Abi Jafar Muhammad bin Jarir at-Tabari. A ciki ya kawo malamai guda 10, yana faɗar ga aqidar su. Na rantse da girman Allah, aqidar da wa'annan ya faɗa na malaman nan, billahi allazi ta saba da aqidun da 'yan ɗariƙa suke kai. Kuma in da gaske ne, in ya isa ya ɗauko littafin Sharh Usul Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na al-Imam al-Lalaka'i din ya karantar da mutanen shi, ya ɗauko ya karantar da su. A ciki ya buɗe babu juma'i tauhidillahi azza wa jalla wa sifatihi wa asma'ihi wa annahu hayyun qadirun alimun sami'un basirun mutakallimun muridun baqi. Sai ya kawo siyaqu ma yadullu min kitabillahi azza wa jalla wa ma ruya an rasulillahi ala anna wujuba ma'rifatillahi ta'ala wa sifatihi bis-sam'i. Ana sanin Allah ne ta hanyar abin da aka ruwaito ko Allah ya faɗa, la bil aqli, ba da hankali ba. To a cikin wannan kenan. To kaga yanzu ya kawo malamai guda 10 a nan gurin yana faɗar aƙidarsu. Wannan ad-dalilul jami'ul mufid ne wanda ya haɗa mutun kamar haka. Bari mu faɗi wasu littattafai a nan gurin don a san mu me muke kan shi na aƙida. In na farko akwai aqidatu Sa'id ibn Jubair. Sa'id ibn Jubair yana ɗabaka ne na tabi'ai, tun shekara ta 95 ya rasu. Aqidar da muke kai kenan. Sannan abu na biyu akwai Isbatul Qadr war Radd ala Gulatil Qadariyya, wannan li Umar bin Abdul Aziz, wanda Umar dan Abdul Aziz ya rasu 101. Kaga na biyu kenan ko? To sannan wa'annan za mu ce maka su ne ula'ika aba'i. Wa'annan su ne iyayen mu ta fuskar aqida. Akwai Risalatun fi Bayanin Manzilati Sunna li Abi Zinad Abdullah bin Zakwan, ya rasu 301, 131. Kaga malami na nawa kenan? Malami na uku. Sannan akwai Al-Fiqhul Akbar lil Imam Abi Hanifa, ya rasu 100 da ainihin wato 50, al-Imam Abu Hanifa. Sannan na huɗu, sannan na biyar akwai Alwasiyatu bi Luzum Sunna lil Auza'i. Al-Imam al-Auza'i ya rasu 157. Na takwas, Ittiba'us Sahaba wa Ithbatul Qadar, na shida, lil Auza'i dai, wanda ya rasu 157. Sannan akwai I'tiqadu Abi Abdullah Sufyan bin Sa'id as-Sauri, wanda yana cikin malaman da shi al-Imam al-Lalaka'i ya faɗa, ya rasu 161. Idan ka taho na ainihin wato littafi na takwas cikin ababen da ya faɗa, littafi na takwas ko littafin aƙida na takwas ko na takwas zan faɗa ko kamar na tsallake na takwas ɗin. Kaga Isbatu Sifati war Ru'ya war Radd ala al-Jahmiyya ibn al-Majishun, shine littafi na takwas. Ibn al-Majishun ya rasu 164. Don ka taho na tara, Majmu'un fi Aqidatil Imam Malik, wanda aka tattara maganganun al-Imam Maliku akan aqida. Maliku ya rasu 180 da ainihin wato 179. Wanda ku duba ku gani, sai suka yadda da Maliku a fiqh, amma a babin aqida sai suka saba al-Imam Maliku. In ka zo littafi na tara ko na 10, shine Mujmalu Itiqadi Ahli Sunna li Ibn al-Mubarak. Abdullahi ibn al-Mubarak ya rasu 181. Sannan akwai Qasidatun fi Sunna li Ibn al-Mubarak nashi, Ƙasida da ya akan sunna, in mru'un laysa fi dini ligamizatin linun walastu ala al-aslafi ta'anan wa fi dhunubi idha fakkartu mushtaghalan wa fi ma'adiya id lam alqa gufrana, yayi shi. Sannan littafi na 12, a 12 wannan ai kasidar dai shine na 11, Aqidatu Ahli Sunna li Yusuf bin Asbat, ya rasu 195. Na sha wato uku sai Isbatu Sifati lil Imam Shafi'i, kaga Imam Shafi'i ya rasu 204. Sannan na 14 Usulus Sunna lil Humaidi, al-Imam Humaidi ya rasu 219. Littafi na 15 Al-Imanu li Abi Ubaidin al-Qasim bin Sallam, ya rasu 240, 224. So kaga littafi na nawa muka samu? 16. To sannan in ka zo ka ci gaba da tafiya da ka samu to wayannan su ne littattafan mu na aqida. Sai Majmu'un fi Aqidati Ishaq bin Rahawayhi, 237 ya rasu. To sannan in ka taho ka ci gaba da tafiya zai baka Aqidatu Qutaybah bin Sa'id, wanda ya rasu hijira 240 ya rasu. Sannan akwai Al-Iman li Abi Thawr al-Faqi, ya rasu hijira 240 shi ma. Sannan akwai Usulus Sunna lil Imam Ahmad, Usulus Sunna na al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Ahmad ya rasu hijira 241. Yanzu kaga mun samu kusan littafi 20 kenan ta fuskar aqida da muke faɗa. Sannan akwai Aqidatul Imam Ahmad ila Musaddad bin Musarhad, wanda shi ya rubuta, risala ce shi al-Imam Ahmad ya aika ta. Sannan akwai Risalatul Imam Ahmad ila al-Mutawakkil, ar-radd ala man qala al-Qur'an makhluq. Sannan akwai wato Sifatul Mu'min li Abi Mashkawayh al-Hamadhani, wanda ya rubuta. To sannan akwai As-Sunnatu wato I'tiqad Ali bin al-Madini, malamin da shi ya faɗa. To kaga yanzu mafi karanci wayannan su ne littattafai na magabata, Usulus Sunna wa Aqidatus Salaf lil Imam al-Bukhari. Yana da littafi da aka tattara akan wannan, kuma daga cikin abin da shi al-Imam al-Lalaka'i ya faɗa a cikin wancan littafin Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna, aka ɗauko maganganun al-Imam al-Bukhari aka ware shi a matsayin littafi. Sannan akwai As-Sunna li Muhammad bin Yahya al-Hudhali wa az-Zuhali, wanda kenan kaga wa'annan su ne littattafai ta fuskar aqida wa'anda ahli sunna suke dogaro da su. To wa'annan kaga akwai Zammar Ra'ayi wal Kalami wal Bid'a ila Abi Bakar al-Asram, ya rasu 260. Sannan akwai Sharhu Sunna lil Muzani. Sannan akwai kuma littafin Usulus Sunna wa I'tiqaduddin li Abi Zur'a wa Abi Hatim ar-Raziyaini. Wa'annan duka muna faɗa maka ne alaƙar mu da magabata ta fuskar aƙida. Wannan kenan. To yanzu zan zo zan ba da misali guda biyu zuwa guda uku cikin wannan littafi da ya faɗa. Idan aka koma asali na 672 daga ma'adan ƙala yake cewa sa'altu Sufyan as-Sauri an qawlihi wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Aqida guda biyu wanda daga nan zaka gane abin da ya faɗa na ma'aunin ahlus sunna sun yi wani guri, mu ko muna kan jadda. Yanzu fassarar wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. A fassarar ahlus sunna, malamai magabata tun daga kan sahabban annabi da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina, ba ma'iyya zatiya ba ce, ma'iyya ce bi ilmi. Alam tara anna Allah, kai mai karatu baka gani ba, ya alamu Allah ya san ma fi samawati wa ma fil ardi, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa mai ba yadda za a ku haɗu. Ma yakunu min najwa thalathatin, sai aka fara daga bi uku, Sai aka ce shine na huɗu. Sai malamai suka ce dalilin da yasa Allah bai ce ma yakunu min najwa ithnain ba illa huwa salisuhum, saboda kar a fara da uku, masu aqidar Allah uku ne su zo su tabbatar da cewa Allah uku ne. Sai Allah ya fara daga uku, ya ce masu mutum uku ba za su haɗu ba suna mitin face illa huwa rabi'u, Allah ne na huɗu. Kaga tunda ya ce maka ya alamu, to illa huwa rabi'uhum, Allah ne na huɗu, duk inda za su yi mitin bi ilmi ya san me za su tattauna. Wala khamsatin, ba za su zamanto su biyar ba in za su yi mitin illa huwa sadisuhum bi ilmihi, ya san me za su yi a gurin. Wala adna min zalika wala aksara, ba za su fi haka ba ko ƙasa da haka, illa huwa ma'ahum, ba ce Allah yana tare da su bi ilmihi aina ma kanu, duk inda suke. Shi yasa ya ce thumma yunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah, saboda ya san me suka yi a gurin. Sai ya rufe ayar ya ce inna Allaha bi kulli shay'in alim, Allah ya san kowane irin abu. To da waccan ayar da ta ce ya alamu da wa huwa ma'akum aina ma kuntu, Allah yana tare da ku a duk inda kuke. Ga firiya da tafsir na Shehu Ibrahim Inyasi Al-Kaulahi. Mu ɗauki ayan wa huwa ma'akum aina ma kuntu da kuma aina ma kanu summa yunabbihum bima amilu yau aina ma kanu, wannan ayar ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Ko to da ya zo ci wadan cewa wa in kanu thalathan fa huwa rabi'uhum, khamsa wa huwa sadisuhum, aqalla min dalika wa akthara aidan, sai ya ce huwa ma'ahum, Allah yana tare da su. Sai Shehu Ibrahim ya ce hadhihi al-ma'iyya bizati indal muhaqqiqina, wannan ma'iyyar da Allah ke magana ma'iyya ce da zatin Allah a wajen malamai ɗan haƙiƙa. A wajen malamai magabata irin wannan ma'iyya in an faɗe ta a Ƙur'ani shine Allah yana tare da mu bi ilmihi, da iliminsa, ba bi zatihi ba. Amma shi Shehu Ibrahim ya gashi a mujalladi na 6 shafi na 91 sai ya ce wa bil ilmi indal ulama'i wa laysa bi mafhum. Amma a wajen malamai in an ce Allah na tare da mu to da iliminsa a wajen malamai, amma a wajen ƴan haƙiƙa to da zatin Allah. Sai ya ce to cewa wa bil ilmi indal ulama'i, sai ya ce wa laysa bi mafhumin, kuma ba shi ba ne abin da za a fahimta. Aina ma kanu thumma yunabbihum bima amilu yawmal qiyama inna Allaha bi kulli shay'in alim. Yanzu daga nan gurin za ka fahimci cewa kuna ruwa, kwat tsakiya ya buɗe a gyara ko kuwa? Aqidar mu da muke kai, in an faɗa Allah yana tare da bayi, to tarayya da shi ta fuskar Allah ya san mai bayin suke, ba da zati ba. Sannan da kuke cewa Ibnu Taymiyya ya saba wa ijma'i, na rantse muku da girman Allah, wannan magana da shi Ibrahim ya saba wa ijma'in magabata kakab. Babu wani magabaci da ya taɓa fassara Qur'ani wa huwa ma'ahum aina ma kanu da ma'anan cewa Allah yana tare da mu da zatinsa. Fassara su ga abin da ka faɗa a cikin wannan littafin Sharh Usuli Itiqad Ahli Sunnati wal Jama'a. Amma adan qala, ya ce sa'altu Sufyan as-Sauri an qawlihi wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yana tare da ku duk inda kuke. Kala sai ya ce ilmuhu, ilimin Allah ake nufi. Wannan ita ce fassarar magabata Ahlus sunna. To saba ma wannan abin, kun zo kun kasu gida biyu, wasu ku sun ce Allah nan wa huwa ma'akum, wasu sun ce yana ko ina, wasu sun ce bai ko ina. To a cikin bai ko ina da yana ko ina, wanne ne daidai? In kuma sai muka zo muka tsaya akan fahimtar magabatan, mun ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum shine abin da magabata suka ce bi ilmihi, da iliminsa. Kuma wannan ita ce fahimta tun daga kan ɗaliban annabi, haka suka ruwaito ilimin, haka shi yasa tabi'ai suka karɓa daga wa? Daga sahabbai. To yanzu waye yake kan tafarkin na sunna? Wannan littafin da ka faɗa, ka koma ka je ka duba. Sannan ya sake kawo warawa Yusuf bin Musa al-Baghdadi annahu qila li Abi Abdullah Ahmad bin Hanbal, an cewa al-Imam Ahmad bin Hanbal, Allahu azza wa jalla fawqa as-sama'i as-sabi'a ala arshihi ba'ilun min khalqihi. Allah madaukakin sarki yana saman sammai bakwai, yayi nisa da halittu, Sai ce wa qudratihi wa ilmihi fi kulli makanin, amma ƙudurarsa da ilimin Allah yana ko ina. Qala na'am, sai ce alal arshi, Allah yana saman al'arshi, wa ilmuhu la yakhlu minhu makan, amma ba wani waje da za a ce ana wani abu wanda Allah bai san gurin ba. Wannan ita ce aqidar magabata ta farko tukunna, aqidar Ahlus sunna, wanda ku kuma ɗan ɗariƙu daga kai profesa da magabatanku, fassarar ko dai ya zama Allah bai ko ina, wanda shine galibin abin da asha'ira suke kai, ko kuma ya zamanto Allah yana tare da ku da zatin shi, kamar yadda shi Ibrahim ya faɗa a tafsiri, ya ce a wajen muhaƙiƙai haka magana take, ko kuma ya zamanto mu da muka ce muna kan fahimtar magabata. To in ka isa yanzu ga aƙidar ka cewa in ma ya zamanto Allah yana ko ina ko yana tare da ku da zatin shi, da kuma aƙidar magabatan. Kuma abin da Shehu Ibrahim ya rubuta a nan ya saba da abin da kuma ke cikin Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunna wal Jama'a na shi al-Imam al-Lalaka'i din. Sai mu koma kenan magani. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ka koma cikin Sharh Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a, yana cikin abin da suke zagin ahli sunna da shi, shine mun ce Allah na sama, ya daidaita a saman wa. To wannan kuma ita ce aqidar al-Imam al-Lalaka'i. To shi yasa muka ce abu na biyu kenan wanda ke nuna da gaske mu ne Ahlus sunna, mu muke kan abin da sahabban da tabi'ai ke kai. Kai aqidar ka baka yadda Allah ya daidaita a saman al'arshi ba. Mu kuma aqidar mu mun yadda cewa Allah subhanahu wata'ala ya daidaita a saman al'arshi, daidaita da ta dace da shi subhanahu wata'ala. Kuma wannan ita ce aqidan al-Imam al-Lalaka'i a cikin wannan littafin da ya faɗa. Bari mu sake dawo da maganar shi, mutane su ji abin da ya faɗa akan wannan wato matsala ɗin. Bari mu sake dawo da shi.
Su wane ne Ahlus sunna? Ahlus sunna sabanin yadda ake yaɗawa yanzu, yadda mutane suka saba da an ce Ahlus sunna ana faɗan kamar wasu jama'a a cikin mutane, ba daidai ba ne wannan. Ahlus sunna, idan aka ce Ahlus sunna, abin da ake nufi da su, shi wannan fassarar da ake ba Ahlus sunna shi biɗa ne. Ina fatan mun fahimta. Shi wannan fassarar yanzu da ake baiwa Ahlus sunna biɗa ne. Ma'anar Ahlus sunna su ne waɗanda suka yadda cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne malaman da za a koyo addinin musulunci, za a ɗauko ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar su. Su ne wanda suka yadda Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Aliyu su ne halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayansa, da sauran abubuwan da suka ta'allaka da wannan suna nan da yawa. Akwai malamai da suka wallafa littafai akan bayanin su wane ne Ahlus sunna, kamar Al-Hafiz Lalikai yana da littafin Sharh Usuli I'tiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a, akwai Usulu I'tiqadi Ahlus
Gani ya faɗi littafin cewa al-Imam Lalaka'i yana da littafin Sharhu Usuli Itiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a. Kaga wannan yayi mai wannan ya riga ya ainihin wato fito. To kaga Shehu Ibrahim Inyas a nan Suratul Hadidi da ya zo fassara nan sai ce huwa ma'akum qala, sai ya ce qala jalalu bi ilmihi. Kaga sai ce nan ya ce da iliminsa, amma da ya tafi can sai ya ce wannan cewa Allah na tare da mu da iliminsa a wajen malamai, amma a wajen muhaqqiqai bi zatihi, da zatin Allah. Kuma abin da zai baka mamaki, da ya zo nan istawa yaliqu bihi, sai kawo qala malikun al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhul was su'alu anhu biɗa. Sai suka kawo asarin a nan da ake maganan nan na al-Imam al-Lalaka'i. Kaga a nan gurin akhraj al-Lalaka'i an Jafar bin Abdullah qala ja'a rajulun ila Malik bin Anas fa qala lahu ya aba istawa ala al-arshi kayfa istawa? Allah ya daidaita sama al'arshi yaya? Qala sai ya ce fa ma ra'aytu malikan wajada min shay'in ka mawjidatihi min maqalatihi wa alahu rukhsa rukhsa. Ban taba ganin Maliku yayi fushi irin wannan fushin ba sai ga gumi ya ani al-ir wa ataraqa al-qawm. Qala fa surriya an Malik fa qala, sai Maliku ya ce al-kayfu ghayru ma'qul wal istiwa'u minhu ghayru majhul Wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu biɗa wa inni akhafu an takuna dallan wa amara bi ikhrajihi. Kaga nan gurin sai suka kawo cewa wannan Ad-Durrul Mansur na wannan al-Imam Sudi, amma cewa suka yi akhraja al-Imam al-Lalaka'i. To nan da suka kawo al-Imam al-Lalaka'i, sai a koma a gani al-Imam al-Lalaka'i me aqidarsa dangane da Allah. Shin ya yadda cewa Allah yana sama, ya daidaita akan al'arshi? To sai ka kalli aqidin 'yan ɗariƙu a Najeriya ka gani me aqidar su dangane da Allah. Ko ka samu daga wanda ya ce Allah bai ko ina, ko ka samu wanda ya ce Allah na ko ina. Ɗayan biyu ne. Su wanda suka ce Allah na ko ina dan ya ba su damar gina maka kowa Allah ne, shi yasa suka yi wannan. To wannan na ba da misali ne, misali guda biyu: maganan wa huwa ma'akum da kuma maganan alistiwa'u, istiwa'in Allah subhanahu wata'ala. Wannan kenan. Saboda lokaci zan tafi kan wata matsala kwaɗi, duk da matsalar tana da ɗan tsawo, kamar yadda shi al-Imam al-Lalaka'i ya kawo ta. Yanzu lokacin da ya zo akan kalamu Ahlul Baiti fi Abi Bakar wa Umar, matsala ta uku ita ce matsalar Shi'a, da yadda mu Ahlus sunna muka ɗauki Shi'a da yadda su suke ɗaukar ta. Ya kawo daga Suwaid bin Gafla qala, yake cewa maratu bi nafarin min Shi'a, na wuce ta wata jama'a na samu wasu 'yan Shi'a, yatanawaluna Ababakar wa Umar wa yantaqisunahuma, suna taɓa mutuncin Abubakar da Umar, suna rage darajarsu. Fa dakaltu ala Ali bin Abi Talib, sai na shiga wajen Sayyidi Ali, fa qultu, sai na ce: ya amiral mu'minin, marattu bi nafarin min ashabika, na wuce ta wajen wasu mutane wanda suke jingina kansu zuwa gare ka, sun ce su ɗalibanka ne, yadhkuruna Ababakar wa Umar bi ghairi alladhi huma lahu ahlun, suna ambata sai na Abubakar da Umar da abin da bai cancanta su ambace su da shi ba. Walau la annahum yarawna annaka tudmiru lahuma ala mithl ma a'lanu mastadaru zalika. Ba dan suna faɗa cewa ba kai kake ɓoye haka, ka zo ka bayyana wa mutane saɓanin haka, ai da ba za su zo suna ƙarfin hali su bayyana zagin Abubakar da Umar ba. Qala Ali, sai Sayyidina Ali ya ce: a'udhu billahi an udmira lahuma illa alladhi nakhtaru alaihi almudi. Yace in ɓoye wani abu, in bayyanar da wani abu, yace to ina neman tsarin Allah in ɓoye wani abu a kansu, ba za mu ɓoye wani abu a kansu ba sai abin da yake na alkhairi ne wanda ya riga ya gabata. Sai Sayyidina Ali ya ce: la'ana Allahu man admara lahuma illa al-hasan al-jamil. Yace duk wanda bai kudirci wani abu mai kyau ba dangane da Abubakar da Umar, Allah ya tsine mai albarka. Haka Sayyidina Ali ya faɗa. Sai ya ce: akhawa Rasulullahi, 'yan uwan manzon Allah, wa sahibahu wazirahu, abokan shi kuma waziransa. Sai ya ce: rahmatullahi alaihima, Allah kai musu rahama. Thumma nahada dami al'ainaini, sannan sai na Ali ya zabura daga nan, idon sana hawaye, ya baki yana kuka, qabidan ala yadi, mai ruwan yace yana riƙe da hannuna, hatta dakhala al-masjid, sai na Ali ya shiga masallaci, fasa'ida al-minbara, yasa ya hau munbari, wa jalasa alaihim muttaki'an qabidan ala lihiyatihi. Da ya zauna akan munbari ya kama gemunsa, wa huwa yanzuru fiha, yana kallo a cikin masallaci, wa hiya bayda'u hatta istama'a lahu an-nasu, har sai da mutane suka taru. Thumma qama fatashahhada bi khutbatin mujizatin baliga, sannan ya miƙe yayi khutba ta kaitacciya wacce take akwai balaga. Thumma qala, sannan sai Sayyidina Ali ya ce: ma balu aqwami, me yasa wasu mutane yadhkuruna, za su dinga ambata sayyida Quraish, shugabannin Quraishawa, wa abawayyal muslimin, kuma iyayen musulmai? Inna mun faɗa mun ce tsakanin sayyidina Abubakar da Sayyidina Ali tazaran tana da yawa. Ko ma ana anhu muntazihun, suna faɗar abu ana jingina shi gare ni, abin da ni na tsarkaka banda alaka da shi. Wa mimma qaluhu bari'un, sannan abin da ake faɗa akan Abubakar da Umar sun kuɓuta, ba su da alaka da shi. Wa ala ma qalu mu'aqibun, kuma akan abin da suke faɗa mutum in ya faɗa ya kamata a yi masa hukuba. Sai Sayyidina Ali ya ce: amma wallazi falaqal habba wa bara an nasma, na rantsi da Allah wanda ya kage ƙwayar halitta ta ƙwaya, sannan yi halitta din, la yuhibbuhuma illa mu'minun taqi, ba wanda zai so sai na Abakar sai mu'mini taqi.
Sannan wala yubghiduhuma illa fajirur radi, ba wanda zai ƙi su sai fajiri. Sai ya ce sahiba Rasulullahi ala sirri wal wafa, sun abokanci Annabi akan gaskiya da cika alƙawari. Ya amurani wa yanhani, suna yin umarni da abu mai kyau su hani da mara kyau. Sannan wa yu'fiyani wa yu'aqibani, sannan suna yin afwa inda ya dace su yi wa mutum uquba, inda ya dace in bai bi Allah ba. Fama yujawizani fihi ma yasna'ani ra'ay Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wala kana Rasulullahi yara ka ra'ayihi ma ra'ayi, ba su kasance ba suna ainihin wato tsallakewa cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata shine ra'ayinsa. Sannan wala kana Rasulullahi yara ka ra'ayihi ma ra'ayi, sannan manzon Allah bai cika ganin ra'ayin kowa ba in aka zo ba da shawara sama da ra'ayinsu. Za a tambayi Abubakar a ce me ka fahimta, a tambayi Umar a ce me ka fahimta. Sannan wala yuhibbu ka hubbihima abadan, bai so wasu mutane ba kaman yadda ya so su. Mada Rasulullahi wa huwa radin anhuma, Annabi ya koma ga Allah yana mai yarda da waɗannan mutane. Wa madaya wal mu'minuna anhuma raduna, sannan sun wuce mutanen kirki mumine sun yadda da su. Amarahu Rasulullahi ala salatil mu'minina, Annabi ne fa ya gabatar da sai na Abubakar, yana fadare fa bai bar duniya ba, cewa ya shiga inda yake jan sallah shi Annabi Abubakar ya da sallah ba. Amma yau Abubakar ɗin nan ne wayannan in shi annan matsiyata, wani ya ce wai in ana so su yi shiru wasu ran da muka yadda da Abubakar da Abu Lahab wai hukuncin su ɗaya sannan za su yi shiru. Sai ya ce wai in muna so su yi shiru wai sai ran da muka yadda da Ummu Jamil matar Abu Lahab da Nana Aisha matar Annabi matsayin su ɗaya, wai lokacin za su yi shiru ba. In ba haka ba ba za su yi shiru ba. To kaga sai yake cewa amarahu Rasulullahi ala salatil mu'minina, manzon Allah ne ya gabatar da shi ya dinga wa mutane sallah. Fa salla bihim tis'ata ayyamin, yayi kwanaki 9 yana wa mutane sallah a rayuwar manzon Allah. Kai ka san cewa duk masallacin da ka zo aka ce maka ga babban limami na ɗaya ga na biyu, kai ka san nan da babu na ɗaya waye zai tsaya matsayin na biyu? Na farko ba na biyun ba. To tunda Annabi ya sa sai na Abubakar limanci sallah kwana 9 kafin ya bar duniya, ai ba sai an faɗa maka ishara ba ne ran da babu Annabi to ga makofin wa, ga makofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Falamma qabida nabiyahu, lokacin da Allah ya karɓa Annabi, waqtara lahu ma indahu, ya zaban ma Annabi abin da ke gurin Allah. Wallahu almu'minuna zalika, mu'mine sai suka jibintar da sai na Abubakar. Wa fawwadu ilaihi zakata, suka dawo suna mika zakka zuwa gare shi, li'annahuma maqrunatani, domin an haɗa su. Thumma atawhu albai'ata, sannan suka ba sai na Abubakar bai'a ta'iina, suna masu biyayya, gaira mukrihina, ba tilasta su ake ba. Yace ana awwalu man sanna lahu dhalika min Bani Abdul Muttalib, ni ne farkon wanda na fara sunnanta haka cikin Bani Abdul Muttalib. Wa huwa lidhalika karihun yawaddu anna ahadan minna kafahu dhalika. A lokacin ne sunna Bakar yana kin shugabancin, yana ganin wani a cikin mu ya kamata ya zama shugaba. Wa kana wallahi khayra man baqiya arhamahu rahmatan, shine mafi alherin wanda ya wanzu. Wa ar'afahu ra'afatan wa aqyasahu wara'an wa aqdamahu sinnan wa islaman. Kaga yafi kowa shekaru, ya ragu kuwa. Wa bi Ibrahima, sannan shabbahahu Rasulullahi bi Mika'il ra'afatan wa rahma, Annabi ya kamanta shi da Mika'il ta fuskar tausayi. Wa bi Ibrahima afwan wa waqaran, ya kwatanta shi da Annabi Ibrahim ta fuskan natsuwa da afuwa. Fasara bi sirati Rasulullahi, ya zamanto yana tafiya akan yadda Annabi ya tafi, hatta mada ala zalika rahmatullahi alaihi. Thumma waliya al-amra min ba'dihi Umar, bayan sa Umar yazo, fasta'amara al-muslimina fi dhalika, ya ainihin wato a jagoranci musulmi akan haka. Faminhum man radiya wa minhum man kariha wa kuntum mimman radiya, akwai wanda ya yadda, akwai wanda bai yadda ba, ni ina cikin wanda na yadda. Falam yufariqu Umar dunya hatta radiya bihi man kana kariha, wanda bai yadda ba kafin Umar ya bar duniya sai da yadda. Fa aqama al-amra ala minhajin nubuwa, Ya tsayar da al'amari akan minhajin nabi, manhajin annabi, wa sahibihi, da abokinsa, yattabi'u asarahuma, yana bin tafarkin su, kama yattabi'u al-fasilu athara ummihi, kaman yadda dabba ke bin bayan mahaifiyarta. Sai ce fa kana wallahi raqiqan rahiman bid-du'afa'i walil muslimina awnan wa nasiran lil mazlumin ala zalimina. Saban da yau sai na Umar, sai ce sai Umar ya zamanto yana da tausayi da jin kai ga masu rauni, sannan ga masu imani taimakon su yake, sannan ga wanda aka zalunta ko azzalimi, wa nasiran lil mazlumin ala zalimina. In kai azzalimi ne, kai amfani da ƙarfin ka ka cuci mara ƙarfi. Sai na Umar ya amfani da ƙarfin shi sai an kwato haƙƙi daga mara ƙarfi an maiwa daga mai ƙarfi zuwa ga mai ƙarfi. Sai ce la ta'khudhuhu fillahi lawmata la'i, zargin mai zargi akan hanyar Allah ba ta kama shi. Wa daraba Allahu bil haqqi ala lisanihi, Allah ya buga gaskiya a harshen sa. Wa ja'ala as-sidqa min sha'anihi, Allah ya sanya gaskiya yana cikin sha'aninsa. Hatta in kunna lanadunnu anna malakan yantiqu ala lisanihi, har sai da ya zamanto muna zaton cewa mala'ika zai magana ta harshen sa. A'azza Allahu bil islam, a'azza Allahu bi islamihi al-islama, Allah ya sa musulunci ya samu izza da musuluntar Umar. Wa ja'ala hijratahu lid-din qiwaman, ya sanya hijirarsa ƙarfafa addini ne. Alqa lahu fi qulubil munafiqina ra'aba, Allah ya jefa tsoro a zukatan munafikai saboda shi. Wa fi qulubil mu'minina mahabba, a zukatan mu'mini akwai soyayya ga Sayyidina Umar. Shabbahu Rasulullahi Jibril fazzan galidan alal a'da'i, annabi ya kwatanta shi da mala'ika Jibril ta fuskar kaushi akan makiya Allah. Wa binuhin wa binabiyin nuhin wa binuhin nabi sallallahu alaihi wa sallama hanifan mughtadan alal kafirina, sannan ya kwatanta shi da annabi Nuhu. Ad-daru fi ta'atillahi atharun indahu min as-sarra'i ala ma'siyatillahi, cutuwa a gurin shi a hanyar bin Allah ya fi masa alkhairi akan wadata cikin saba ma Allah. Faman lakum bimislihima rahmatullahi alaihim. Da Allah cikin ku da aka ce kuna aibata Abubakar da Umar, lalla waye za a kwatanta shi, waye kwatankwacin shi a cikin ku? Sai ya ce wa razaqana almudiyya ala sabilihima, Allah ka azurta mu ma mu tafi akan abin da suka tafi. Fa innahu la yablughu mablughuma illa bittiba'i atharihima. Sai na Ali ya ce ba wanda zai kai matakin da suka kai sai wanda ya bi hanyar da suka bi. Wal hubbi lahuma, da san su. Faman ahabbani, duk wanda ya so ni, falyuhibbuhuma, sai na Ali ce ya so wa'annan mutanen. Wa man lam yuhibbuhuma, duk wanda bai so su ba, faqad abgadani, to ni yake ki. Wa ana minhu bari'un, sai na Ali ce ba ni ba shi, ba shi ba ni. Walau kuntu taqaddamtu ilaykum fi amrihima la aqabtu ala hadha ashadd al-uquba. Yace da zan gabatar da hukunci akan ku akan wannan abin da kuka yi, da na muku uquba mafi tsananin uwa. Walakin la yanbaghi an uaqiba qabla at-taqaddum. Sai ce ala, ku saurara, faman utitu bihi, duk wanda aka zo min da shi, ya kulu ba'da hadha al-yawmi, yana faɗan maganganun da aka ce yana faɗa kan Abubakar da Umar, inna alaihi ma alal muftari, to akan shi akwai haddin maƙaryaci. Sai ce ala, ku saurara, wa khairu hadhihi al-umma ba'da nabiha Abubakar wa Umar. Mafi alherin al'umma bayan al'umman nan annabinta shine Abubakar sai Umar. Sai ce summa Allahu a'lamu bil khairi ana huwa. Da ya gama sai ce aqulu qawli hadha wa yaghfiru Allahu li wa lakum. Wannan ita ce hudubar da sai na wannan fa yana cikin littafin da shi Professor Makar ya ce ana gane sunna, sharhu usuli itiqadi ahli sunna. To ku faɗi tsakaninku da Allah, wannan tsayuwar akan tafarkin sahabbai da kare su da kare kimansu, kai ka taɓa ganin mun haɗa kai da masu zagin sahabbai? Ya je zai karanta ai. Shi yasa muka ce ga ƙalubale, tunda ya faɗi cewa cikin littattafan da ake gane ba sunna ta suna ba, to shi zai sunna ta aiki ya ɗauko littafin sharh usuli itiqad ahli sunna na al-imam al-Lalaka'i ya karantar. Amu yadda da abin da ke ciki da matsayin Abubakar haka da matsayin Umaru. Shi yasa kaga masu zagin su ba ma haɗa layi da su.
Kowa ya harkarsa. Dan ka gane sunnar ba ta baki bace kawai ta karatu, a'a, maganan haka yake a aikace. Wannan shine. An fahimta yi. To sai wani abu da suke yaudaran mutane da shi wanda zai zama shine na ƙarshe. Maganan abin da ya shafi kalmar Shi'a. Kun san tana da marahilu, matakai, kalmar Shi'a da ma'anan aƙida. Yanzu wannan abin da zai baku mamaki, wannan filiya da tafsir ne, bari mu gani suratul Tauba. Hatta wani abin da malaman su ma suke faɗa, wallahi tallahi zaka samu su kansu kakai kamar ka ce ba su imani da abin ba, ba su yadda da abin ba. Yanzu kun ga nan gurin, lokacin da Shehu Ibrahim ya zo yana tattaunawa a cikin illa tansuruhu faqad nasarahu Allah, sai ya kawo cewa bijunudihi lam taraha fil gari qissatul hijra kana rasulullahi bi Makkah wa shaddada al mushrikuna al izaya, mushrikai suka tsanantawa annabi. To da ya gama kawo cewa wa ala nabi wa ala kullum man ma'ahu min ashabihi, fa ba'duhum hadara ila al-habasha wa ba'duhum zahaba ila al-madina, fa habasa Abubakar nafsahu, sai na Abubakar ya tsare kansa, lam yufariq rasulullahi hatta umara bil hijra fa hajara ma'ahu. Sai na Abubakar bai bije ko ina ba, ya ki yadda ya tafi ko ina, ya zauna yana tare da manzon Allah ko har sai da aka umarci annabi aka ce hijira, sai manzon Allah ya hijira tare da sina Abubakar. Sai Shehu Ibrahim ya ce fal ayatu tadullu ala afdaliyati Abi Bakr ala jami'i sahaba aw ala jami'in nas ma adal anbiya wal mursalin. Wannan ayat tana nufin sai na Abubakar ya fi kowa cikin sahabban annabi ko duk mutanen duniya in ka cire annabawa da manzanni. Inda Shehu Ibrahim ya in ka sake tafiya a cikin nan gurin, izi ya qulu li sahibihi, kaga nan sai ce ajma'atul umma, al'umma ta haɗu ala anna hadha ya'ani Ababakar iz yaqulu li sahibihi, sai ya ce wa hadha nassun, wannan nassi ne ala afdaliyatihi, alqur'anu nassa ala annahu sahibu rasulillahi. Sai ya ce man ankara Ababakar sahibu rasulillahi faqad kafara li'annahu ankara alqur'ana. Duk mutumin da to ba wai kai zagi ba, ka ce baka yadda ba da sai na Abakar sahabin annabi ne, sai da Ibrahim ya ce ka kafirta, kafiri ne kai, arni ne kai. To kuma su waye suke zuwa suna haɗa kai da su? Ba ku ɗin ba ne suke kuke zuwa ku je ku haɗa kai da su? Abin da ya faɗa kenan. Mu matsalar mu shine in an karanta abu za mu ce sai an aiki da shi. Shine babban rigimar. To akwai abin da suke ha'intar mutane da shi. Wanda shi kuma maganar da ya faɗa ya ce maganar aƙida, shi ma zan zo zan ware mai rana ta daban. In mai karatu mai zaman kanshi. Yanzu da ya zo siyaƙu maru ya fi tabdili, shi al'imamun Lalaka'i ɗin da ya zo akwai wani abu da suke yaudarar mutane da shi. Kalmar Shi'a, zamanin da Sayyidina Ali yake da rai da aka samu rikici tsakanin Muawiya da shi, ma'anarta a lokacin ma'ana ce ta lugar Larabci ba ta aƙida ba. Da haka a lokacin shi yasa magoya bayan Sayyidina Muawiya sai ake musu Shi'atu Muawiya, kamar yadda magoya bayan Sayyidina Ali ake ce musu wa Shi'atu Ali. Don an samu irin waɗannan waɗanda aka ruwaito hadisai daga gurinsu, to sai wani yanzu ya ƙoƙarin ruɗa ka sai ce to an ce maka in Shi'a kafirai, to ai ga hadisi kaza ɗan Shi'a ya ruwaito. To ɗan Shi'ar da ma'anarta ta aƙida ko da ma'anarta ta yare, wanne? Wayancin ƴan Shi'an da ake magana, na rantse da Allah ba aƙidar su ɗaya da ƴan Shi'an da muke rayuwa da su ba, masu imamai guda 12, ba ita bace aƙidar su. Da ya kawo asali mai lamba ta 2607, Isma'il bin Abban ƙala yake cewa sami'tu Sharik yaqulu liqaumin min ash-shi'a, na da Sharik yana faɗa ga wasu mutane na Shi'a, ya ce amma sai ce inna ma alimna bi Ali hina sa'id al-minbara, mu ba mu sani ba ga Sayyidi Ali lokacin da ya hau minbari. Fa qala yake cewa inna khayra hadhihi al-umma ba'da nabiha Abu Bakr wa Umar. Yace wala mu ba mu sani ba lokacin da ya hau minbari Yana faɗan wannan, ya ce wallahi ma sa'alnahu an dalika ya jahil. Yace da yake faɗa mu dai ba mu tambaye shi ba, ya ce mana kusa da shi ya kai jahili. Afaturana, yanzu kuna ganin hine qulu fa naqul lahu kadabta, sanda yake faɗan wannan magana yana cewa mafi alherin al'umma bayan annabin ta Abubakar, muna iya miƙa mu ce sai na alƙarya kake da mu ya faɗa haka, haka ya ce masa. To yanzu cikin misalin 'yan shi'an da su suke magana, ka tafi cikin Sahih Bukhari, babu qaulin nabi law kuntum muttakhidan khalilan, hadisi na 3677, da kuma babul fitnatil lati tamuju kamawjil bahari, hadisi na 7997. Shi wannan Shariku ɗin da ya faɗa mu wancan shine ya ruwaito hadisin yana Bukhari. In kaga wani yana zo ya yaudare ka da maganar Shi'a, to ka tambaye shi da ka cewa na ɗan Shi'a ne ya ruwaito, wata shi'ar kake magana, mai wannan aqida ko Shi'a da ma'anar ta lugar Larabci da ake magana a wancan lokacin. Shariku bin Abdullahi an Sa'id bin Musayyib an Abi Musa al-Ash'ari kala yake cewa kharaja an-nabiyyu yawman ila ha'itin min hawa'it al-madinati li hajatihi. Annabi ya fita wata gona a cikin Madina zai je biya buƙatarsa. Wa kharajtu fi isrihi, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce sai na bi bayan manzon Allah Musa al-Ash'ari. Walamma dakhala al-ha'it, lokacin da ya shiga wannan gonan, jalastu ala babihi, ni kuma sai na zauna a ƙofar gonan, gonan dabino wacce za a zagaye ta, sai zamanto tana da ƙofar da za a shiga. Fa dhahaba an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa qad hajatahu, annabi ya shiga mai abin da yake, walam ya abarni, bai umarce ni ba cewa in biyo shi ko in do in tsaya a bakin ƙofa. Fa dhahaba an-nabi wa jalasa ala quffil bi'ri, da annabi ya shiga sai ya samu bakin rijiya sai ya zauna. Fa kashafa an saqaihi wa dallahu ma fil bi'ri, da ya shiga sai yayi ƙorinsa haka, sai ya zira kafafunsa a cikin rijiya. Fa ja'a Abubakar yasta'dhinu alaihi liyadkhula, sai sana Abubakar ya a bashi izini ya shiga gonan. Fa qultu kama anta asta'dhina laka, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya kakka shiga, annabi yana ciki, sai na je na nemo izini in ya ce ka shiga. Kuma a waccan riwayar ya ce haka kawai na samu kaina ranar ni zan zama mai gadi, amma ba annabi ba ne ya sani. Ya ce fa waqafa faji'tu, kuma sai na Abakar ya tsaya. Ya ce na zo na samu manzon Allah na ce ya nabi Allah, Abubakar yasta'adinu alayka, yana maka izini ka ya shigo. Qala, sai manzon Allah ya ce idan lahu wa bashirhu bil janna, ka je ka ce ya shigo, ina masa bushara da aljanna. To sai ka ɗauki waɗannan matsiyatan ƴan shi'an da ake magana yanzu, ɗan shi'an da su suke magana, ai ɗan shi'a yaro shi ɗan shi'an nan shi ya ruwaito hadisin Abubakar ɗan aljanna ne, a daidai lokacin da su suke kallon Abubakar ɗin nan ga matsayinsa ga kaza. Kaga fa dakhala fa ja'a anil yamini an yaminin nabi fa kashafa an saqaihi wa dalla Umar. To a wannan hadisin ne fa aka yi wa Sayyidina Umar albishir da aljanna. A wannan hadisin ne fa aka yi wa Sayyidina Usman albishir da aljanna. Eh, amma waɗannan ƴan shi'an matsiyata, bari mu rufe da magana ɗaya daga cikin su, ku ji irin muyagun maganganun da suke yi na banza. Daga nan za ku gane cewa duk wani wanda ya zo ya ce maka ai in an ce ƴan shi'a kaza, sai ya kawo maka irin wannan itiradin, to ka fahimci ko dai jahili ko kuma son zuciya maciyin amana. Wallahi tallahi ba zai fita daga ɗayan biyu ba. Bari mu saurari maganin wannan ta zama
Al'umma tana ƙaddasa Umar bin Khattab. Ma daman wannan al'umma na ƙaddasa Aisha, dole mu nuna wa duniya waɗannan maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne, maƙiya Allah ne. Allahumma za mu iya shiru sadda aka yadda da Abu Lahabin da Abubakar ɗaya ne. Sadda aka yadda da Utuba.
Wanda za su yi shiru sanda Ahlus sunna suka yadda da Abu Lahab da shi dai sai da na Abubakar ɗin nan fa, da Shehu Ibrahim Inyass ya ce wanda ya ce bai ma yadda sahabin annabi ba ne kafiri ne. Da shi kuma gashi yana cewa in ba mu yadda ba hukuncin sai na Abubakar da Abu Lahab hukuncinsa ɗaya, to ba ran da za su yi shiru su kame bakinsu akan mutunci sai na Abubakar. Kai kana ganin waɗannan mutane ya kamata mu zauna inuwa ɗaya da su? In dai addini za a yi ba munafunci za a yi ba. Yawa mun ce in matsalar ƙasa ce za ta haɗa mu to a haɗu. Ita kuma matsalar ƙasa har wanda ma ya ce Allah ɗaya ne, Allah ɗaya ne, ko sai ta haɗa ka da shi.
A gama taro a watsi. Eh, ɗaya kenan.
Da Umar kwara ɗaya ne, in kun yadda da wannan to shi kenan. Idan sadda aka yadda da Abu Lahabin da Abubakar ɗaya ne, sadda aka yadda da Utuba da Umar kwara ɗaya ne, in kun yadda da wannan to shi kenan. Idan Ummu Jamil kun yadda ta yi daidai da Aisha ba sha za mu basu, amma matukan ana da suna da ƙadisiyya to sai mun shelanta wa duniya, sai mun faɗa wa duniya cewa waɗannan mutane maƙiya iyalan gidan manzon Allah ne, waɗannan mutane maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala ne.
To kun ji Ummu Jamil mata Abu Lahab da Allah ya ce wa mar'atuhu hammalatal hadabi. Wai ma dama muna jin cewa Nana Aisha tana da tsarki, tana da wani girma da mutunci, to ba ran da za su yi shiru sai ran da muka yarda Nana Aisha matsayin ta ɗaya da matan Abu Lahab, sannan za su ja baki su yi shiru. Eh, mutane da ba su san aƙidar Shi'a ba, ba su san abin da ta ƙunsa ba. Kawai wani shi abin da ya dame shi, waya za a ce wani kafiri ne, wai yana la ilaha illallah. A shi yanzu da ya ce Abubakar kafiri ne, sai in an yadda matsayinsa ɗaya da Abu Lahab, shi fa la ilaha illallah fa a hannun Annabi ya karɓe ta ba, sai ya ce bai yadda da tashi ba. To shi kuma sai mai yadda da tashi? Shi da bai karɓa hannun Annabi ba gaba da gaba, sai mai yadda da tashi? Zai yi? To wannan yana ɗaya daga cikin irin maganganu na muni da mutanen nan suke. Bari ku ji magana ta ƙarshe.
Umar bin Al-Khattab mushe yayi ba shahada yayi ba. Kuma wannan karatu yana nan yana yawo, wanda har yanzu ba mu samu wani raddi mai gauni mu'tabari wanda ya kamata dan shi mu sake tsayawa mu ƙara su dalilai ba. Mu samu ba. Raƙat sai zagi la'anan da suka ce ba a yi su suke muna. Amma ba a samu wanda ya zaka yi ƙwaci Umar bin Al-Khattab daga cewa ba shahada yi ba, mushe yayi. Godiya da yabo.
Kun ji sai na Umar mushe. Saboda an rabawa Annabi mushe a Madina, a inda yake shine mafi tsarki a doron ƙasa. Saboda annabi har a rayuwa ta barzaku bai tsira ba sai da aka je aka rabawa Annabi mushe. Wannan ita ce aqidar Shi'a. Saboda duk wani mara gaskiya dama ba zai taɓa ƙaunar mu ba, zai taɓa san mu ba. Kuma kakka so mu, kakka ƙaunace mu, inda Allah ya so mu ya ƙaunace mu, shikenan an gama ba. Kuma mun tabbatar da Allah bai taɓa taimakon mutane ba dan taron su da yawan su. Jarrabawa kan mun san za a fuskance ta, za a same ta. Amma a buga a buga, yadda Annabi Nuhu daga ƙarshe Allah ya ɗauko labari, bayan ya gama ba da labari ya ce wa manzon Allah tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabl hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. To duk yadda za a buga a je a da ba wanda zai yi kyakkyawan ƙarshe sai masu tsoron Allah. Yawa. Magana ta ƙarshe da zan yi, ba saboda abin da zan faɗa ba, na ma ja lokacin ya wuce. Ko wani zai ce a'a, to dan me za a ce sunan musulunci bai isa ba sai an zo ana ta wani ahlus sunna ahlus sunna? Dan da ka san akwai waɗanda daga suna cewa su ba su da wani suna sai musulmi. Ko? To ƙarya ne. Ba za ka taɓa zama ahlus sunna ba sai ka zama musulmi, amma kana iya zama musulmi ba ahlus sunna. So a gane dalilin da yasa ahlus sunna suka cancanci wannan sunan, saboda ba su da ubangida sai Annabi Muhammad. Wannan yasa ba a raba su ga kowa sai zuwa gare shi. Wal jama'a ɗin da kuma kaji ana faɗa, jama'a ta farko da ya zama wajibi abu su ne jama'ar sahabbai. Saboda ba ma jingina kan maga kowa daga annabin sai su. Shi yasa muka zamanto ahlus sunnati wal jama'a. Sannan wani suna da zaka bambanta da shi in aikinka ya gasgata ka, wannan ba matsala ba ne. Mu ɗauko daga kan sahabbai. Da Allah su waye suka fara cancantar sunan musulmi kafin kowa? Sahabbai. Da nassin Qur'ani Allah ya ce huwa sammakumul muslimina min qablu. To da Allah banda sunan su musulmi, suna da wani suna ko ba su da shi? Ba suna da suna sahabbai ba? A inda sunan musuluncin kadai ya isa, to dan me za a dinga kiransu da sahabbai? Banda sunan musulmin, me yasa ake kiransu da sahabban?
Ba saboda lizimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi ba? Ɗaya kenan. Banda sunan sahabbai umuman, akwai ɗabaka wanda kuma Allah ne ya faɗe ta da kanshi a Ƙur'ani biyu. Ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar. Dalla muhajirina ba suna ba ne na aiki? Al-ansar suna ne nawa? A kenan ya halatta a kira su da wannan sunan bayan wa? Bayan sunan musulunci? An fahimta yi? Da sunan musulunci bas ya isa. In kana da wani aiki ka cancanci wannan, ba a kiranka da sunan banda sunan musulunci. Da bai kamata a kira sahabbai da wani sunan ba. Shi yasa zaka ga certificate guda 10 ake buƙatar kowa ya je lahira ya shiga da su aljanna. Akwai innal muslimina wal muslimati ko wal mu'minina wal qanitina was sadiqina wal mutasaddiqina. To ba sai a ce innal muslimina wal muslimati ba, shikenan kawai ya isa. Amma sai aka ƙara har ya kai guda nawa? Wazzakirina Allah kaseeran wazzakirati. Da wannan zaka fahimci wautan masu tsayawa sai ai su ba su da wani suna sai musulmi. Shi yasa hatta in kalakatan ai kaga sun zo suna kiran kansu da ahlul qur'ani. Suna kiran kansu da wannan sunan ko ba sa yi? Suna kiran kansu. Okay, ko wannan kalman ta ahlul qur'ani ba ta a cikin qur'ani, amma saboda kamar kuna ganin kuna da riko da shi sai kuka kira kanku ahlul qur'ani. Eh, ahlus sunna ne bai kamata su kira kansu ahlus sunna ba, ko da suna da iltizami da riko da karantawa. Saboda haka dukkan ahlus sunna musulmi ne, amma ba duk musulmi ba ne ahlus sunna. Akwai waɗanda ga sunan musulmi ne, rigiman mu da su an ce su bi sunnan manzon Allah. Yazo zai yi sallah ba irin ta annabi ba, zai yi zikiri ba irin na annabi ba. To wannan shine bambanci. To wannan sunan kimar sa ne yasa kaga hatta waɗanda da suke gudun abin suka dawo suke so su yi runtu, su ce a'a, su ma fa ahlus sunnati ne wal jama'a yanzu. To yanzu mun auna maka da irin ma'aunin da ka faɗa, kuma ga ƙalubale da tahaddi. In ya isa da gaske abin da ya faɗa cewa sharhu usuli itiqad ahlus sunna na al-imam al-lalaka'i wanda ya rasu hijira 418, cewa yana cikin littattafan da ake gane aqida ta sunna ba sunayen da ake saba yanzu. Dan Allah ya ɗauko littafin ya sa ya karantar da mutane. Wannan ne shine ƙalubale na zuwa ga Professor Makari. Maganan aqida kuma da kace, to wannan zai zama karatu na biyu. Shi kuma zan zo zan ɗauki matsalar aqidar da littattafan da magabata suka rubuta akan aqidar, shi ma mu ba da amsa akan shi. Mutane, kiran da nake yi, dan Allah kar a dinga yin zagi, a daina zagi, ba shi da amfani. Yawwa, duk wanda ya faɗi wata matsala, in ba tsayawa za ka yi ka ba shi amsa ta karatu ba, rabu da shi, ƙyale shi, kar a yi zagi. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bin daidai, ya kuma nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.